Ga kotun majistiri mai lamba 1 da ke zamanta a Lafiyar jihar Nasarawa kuwa, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Miriam Nadabo, kotun ce ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da Alhaji Sani Ahmad Zangina ya yi ƙarar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a bisa zargin ya tayar masa da hankali a sakamakon kalaman da ya yi akan tsohon shugaban Najeriya Malam Muhammadu Buhari. Kuma a yayin zaman na yau, lauyan mai ƙara Barista Isa na Laraba ya buƙaci kotun da ta bayar da umarnin a kamo mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tunda ya ƙi zuwa kotun. Amma lauyan da ke kare shi, Barista AI Ma'aji, ya buƙaci kotun da ta yi watsi da roƙon masu ƙarar. Haka kuma lauyan mawaƙi Rarara ya roƙi kotun da ta yi watsi da ƙarar gaba ɗaya bayan da ya gabatar mata da wata takardar da ke nuna cewa ai kotun ma ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. To sai dai kotun ta ƙi amincewa da roƙon masu ƙarar na ba da umarnin a kamo mawaƙi Rarara, amma ta umarci mawaƙi Rarara da ya gurfana a gabanta a zama na gaba domin a ji martaninsa kan ƙarar da ake yi a kansa. Haka kuma kotun ta yi watsi da roƙon lauyan wanda ake ƙara na korar ƙarar saboda rashin hurumin kotun, inda ta ce har sai wanda ake ƙara ya zo kotun a zama na gaba sannan ta duba roƙon nasu. Tuni mai shari'a Miriam Nadabo ta ɗage zaman zuwa ranar 2 ga watan Fabrairu wannan shekara ta 2024. Bayan fitowa daga kotun, lauyan mai ƙara wato Barista Isa na Laraba ya yi wa wakilin GTR Hausa ƙarin haske dangane da yadda zaman ya kasance.
Eh to, alhamdulillah, yau a kotu da ke so sun shigo da takarda wadda suna neman kotu ta yi watsi da karan. A yadda suke faɗa, kotun ba ta da hurumin jin wannan kara. To amma mu abin da muka faɗa wa kotu shine abin da doka ta tanadar, ba yadda za a yi a ji wannan takardar nasu sai Rarara ya zo kotu da kansa, kuma sai ya ɗauki plea nashi, wato ya amsa ko da gaske ya aikata laifin da ake zargin shi da shi, ko kuma ya musanta, a'a, bai aikata wannan laifi ba. To bayan ya zo kotu ya faɗi wannan, kafin idan ma suna da wani objection da suke so su yi raising cewa kotu ba ta da hurumi ko wani abu, to bayan nan ne za su iya raising.
Amma kamar kun yi roƙon cewa a miƙa takarda a kamo shi a zo da shi, kuma kamar kotu ta yi watsi da wannan batu.
Eh, abin da muka faɗa wa kotu shine kasancewan lauyoyi ya turo lauyoyi kotu kenan ya nuna cewa ya san ma akwai ƙara irin wannan a kotu. To kawo kuwa in ka san akwai ƙara a kanka a kotu, girmamawa ne ma kotu ka zo kotu ɗin da kanka. Shine muka faɗa wa kotu cewa rashin zuwan shi kotu rashin girmamawa ne ma kotu. Kuma abin da doka ta tanadar shine idan ka san akwai ƙara a kanka a kotu kuma kake girmama kotu don ka zo, to doka ta ba kotu daman ta ba da warrant ɗin a kamo ka a zo da kai kotu don dole.
So abin da lauyoyin su ke cewa, batun nan ya yi shi a Kano ne, ya kamata ce an shigar da karan a can Kano ne, kuma aka zo aka shigar da shi a nan jihar Nasarawa.
Eh to, wannan su ne suka sani ko a Kano aka yi ko a ina aka yi, amma abin da mu muke faɗa shine a Najeriya aka yi, kuma wannan magana yana nan ko ta ina a Najeriya.
Shi ma lauyan mai ƙaran wato Barista AI Ma'aji ya yi wakilin GTR Hausan ƙarin haske akan zaman.
Kamar yadda kuke gani, sunana Barista AI Ma'aji. Tare da ni akwai abokan aiki na MI Muhammad da kuma Sidi Usman S Square. Ni ne nake jagorantar lauyan mai kariya, ni ne nake jagoranta lauyoyin mai kariya, a wato Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara.
To ga shi yau an yi zaman kotu, kamar wani matsaya aka cimma?
E, yau an zauna a kotu, sun zo da roƙo, mu ma mun zo da roƙo. Roƙonmu shine tunda muka gabatar da suka ga ƙaran nan, to wanda ake ƙara baya buƙatar ya zo gaban kotu. Wannan shine matsayarmu, kuma mun faɗi wannan abu ne ƙarƙashin sashi na 265 ba a cikin baka na Administration of Criminal Justice Law na Nasarawa State. So amma su lauyoyin mai ƙorafi a gaban wannan kotu sun yi suka akan cewa duk da ƙorafi da muka gabatar cewa kotun ba ta da hurumi ta saurari wannan ƙarar, to dole sai ya zo gaban kotu ya fara jin ƙarar sannan a saurari wannan suka da muke wa ƙarar. So a nan kotu ta ba su akan cewa lallai dole ya zo gaban kotu a ranar da aka ɗaga, shine 2 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024.
Kuma sannan sun yi roƙo akan cewar a bada warrant of arrest a kamo shi saboda bai zo gaban kotu ba. Wannan kotu ta yi watsi da shi, ta ce ai issue ne na law muka kawo akan cewar ai in dai ka zo da suka akan ƙara, to dole a ji sukanka, kuma baka buƙatar ka zo gaban kotu.
Kenan zama na gaba dole sai shi Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya bayyana gaban kotu?
Eh, abinda kotu ta faɗa a fahimtar ta, duk da mun gabatar da suka akan ƙarar, ba za a ji sukan mu ba, dole sai ya zo gaban kotu. Wannan shine fahimtar kotu. Amma mu a fahimtar mu shine baya buƙatar ya zo gaban kotu tunda mun gabatar da suka wa ƙarar cewar kotun ba ta da hurumi. Wannan shine abin da sashi na 265 ba a cikin baka na Administration of Criminal Justice Law Nasarawa State ya faɗa.
To yanzu kun gamsu ne za ku zo da shi, ko menene ku matsayin ku?
Wannan kuma sai mun je mun zauna da shi. Idan ya amince zai zo shi gaban kotu, zai zo, rana ɗaya ce zai zo ya tafi. In kuma bai amince ba, za mu yi gaba domin mu ɗaukaka ƙara akan wannan gaba.
Amma barista, tun kafin wannan zaman su suna zargin ma kaman wato kallon hadarin kaji ko reni ne ga kotu ya ki bayyana a nasa fahimta.
Ai sun zo da wannan issue ɗin a gaban kotu. Kotu ta ce a'a, ba raini ba ne, tunda issue ne na law aka zo da shi. Mu muna cewa ba ta da hurumi, su suna cewa tana da hurumi. Kuma tunda muka ce ba ta da hurumi, muka ce ba sai ya zo ba, suka ce a'a, dole ya zo. So kotu ta ce ba raini ba ne tunda har lauyoyinsa mu mun zo gabanta.
To da fatan za a biyo mu a waccan rana domin jin yadda zaman zai kaya, wanda kotu ta bada umarnin lalle mawaƙi Rarara ya gurfana a gabanta. To Allah ya kyauta.